Allah ya sa waɗanda aka zaɓa su ga karamci da mutuncin da aka yi musu da zafin rana da wahalar da mutane suka sha da addu'o'in da suka yi ta yi a kansu, wataƙila ba su taɓa haɗuwa da su ba, musamman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wallahi, wallahi akwai nauyin bayan Allah talakawa a wuyanka ya kai shugaban ƙasa. An nuna maka ƙauna, an nuna maka soyayya, wasu sun yi ta azumi, wallahi tallahi azumi suka yi ta yi. Akwai masu sallar dare, akwai masu sadaka, akwai masu kaza. Wani bai da lafiya yana asibiti aka ɗauko shi a gadon rashin lafiya aka sa ya sa ƙuri'a. To muna fatan muna maka addu'a Allah ya taimake ka ka sauke nauyin da yake kanka. Allah ya raba ka da miyagun mutane da za su kewaye ka su nuna maka soyayya ta ƙarya, amma mu suna cutar mu. Kuma muna fatan Allah ya baka kunnen da za ka rinka jin kukan talakawanka da kukan al'ummarka, kuma kyawawan manufofi da kake da su na tabbatar da gaskiya ko da wani baya so, Allah ya taimake ka ka tabbatar. Dole ne mu yi musu addu'a kuma mu roƙan masa Allah ya sama masa abokanan aiki na ƙwarai, dan ko da ya ci shugaban ƙasa in bai samu wazirai da wanda suke kewaye da shi mutanen ƙwarai ba, ba za su bashi aikin ba. Kar ku manta da wannan, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To kyakkyawan zaton da ake maka, Allah Ubangiji ya taimake ka, Allah ya tallafa maka, Allah ya baka ikon yin aiki, Allah ya sa ka yaye mana hawaye mu, musamman mu musulmi 'yan arewa. Yawwa, dan ta riga ta bayyana. Yawwa, ta riga ta bayyana, ka san su waye masoyanka, ka san su waye suka zaɓe ka. Aiki na Najeriya gabaki ɗaya ne, dole ne da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba duka kai wa kowa aiki. Amma kuma kada a manta, idan wani ya hau doki, wani keke kamata ya hau gaskiya. Ai ƙwarai da gaske. Akwai bukatu suna nan, al'umma suna cikin hali na wayyo Allah ni yasu, so a taimaka musu. Yanda suka yi wannan karamcin to su ma a musu a karamci, a musu karamci su gani a ƙasa. Wannan bashi ne ake bin ku koyi addu'a ga shugabannin da aka zaɓa ga baki ɗayansu, da ɗan jam'iyyarka da wanda ba ɗan jam'iyyarka ba, duk wanda ya riga ya ci Allah shi ya zaɓa ya bawa, ku yi musu addu'a Allah ya tallafa musu. A aƙidar mu ta Ahlus sunna ana yi wa shugabanni addu'a Allah ya taimake su, Allah ya tallafa musu, Allah ya sa ka su zama masifa a gare mu. Wanda kuma suka faɗi Allah ya huci zuciyarsu, Allah ya ba su haƙuri, ko sun je kotu ko ba su je kotu ba dai mu muna musu addu'a dai Allah dai ba su haƙuri, kuma su yi ƙoƙari su haɗa kansu da gwamnatin da ta ci su yi aiki su taimaki al'umma. Tunda dama ma mutum abin da yake nema ya ci don ya taimaki mutane ne, ko ba ka ba ne ba? To shikenan kaga sai ya zo ya haɗu da wanda Allah ya ba, sai haɗu a yi aiki ga baki ɗaya, a yafe wa juna. Wannan abin da aka yi ya riga ya wuce, a manta kawai, a zo kuma a yi wa al'umma aiki, kada a ƙare da faɗace-faɗace da zage-zage da uruwa ka ubanka, da waɗanda suke faɗan sharri, kaga ana ta rubutu a Facebook ana faɗan sharri, ba dai kun zaɓa ba za ku ga bala'i, ba dai kun yi kaza ba, wallahi ba abin da za a gani sai alheri bi mashi'atillahi tabaraka wa ta'ala. Sannan to wallahi wajibi ne ku musulmin da ba na Kaduna ba ku yi musu addu'a Allah ya taimake su. Mu abin da muka zaɓa musulunci, ya Allah ka taimaki Islama, ka taimaki musulunci, ka agaza musulunci. Ba ruwanmu da wai jam'iyya wani ne ko wani, a musulunci muke dubawa. Duk wanda yake niyyar ya karya musulunci kuma a wannan gurin Allah ya karya shi, kada Allah ya bashi nasara. Allah sa musulmin kuma su waye, Allah sa su waye. Yanzu kuna ganin arnan ƙasar nan duk a cocin su sun yi mitin mitin, sun faɗi magana guda kuma a kanta suke. Za ga kabila kaza sun faɗi magana kaza a kanta suke, sun haɗe sun yi wani abu, kuna gani a zahiri kuna kallo, ai a fili gashi nan ya bayyana a cikin siyasar nan, ba wanda bai gani ba. Amma mu ne musulmi, mu ne waɗanda ba mu da tsarin da za mu zauna mu ce mu ma ga abin da za a yi mana. Tunda demokradiyyar ake zaɓi ne, shikenan sai mu yi amfani da yawan mu da haihuwar da muke yi da ake zaɓin mu da wannan haihuwar, mu yi amfani da ita mu nemo wa kanmu yanci. To da Allah a taimaki jihar Kaduna da addu'a, a taimaka wa musulmin Kaduna da addu'a. Ubangiji mu muna roƙon Allah ya ba mu mulki na zaman lafiya da adalci da kwanciyar hankali, shine fatan mu. Idan ka dawo jihar Taraba, su ma suna cikin hali na kakanika, suna buƙatar addu'o'inku da roƙonku. A wannan lokaci ne ku roƙa musu Allah, Allah ya taimake su, musulunci ya numfasa a jihar Taraba. Musulunci yana wahala a jihar Taraba, musulmi suna wahala a jihar Taraba, zaluncin da ake wa addinin musulunci ya yawa a jihar Taraba, kama kariya ta yawa a jihar Taraba. Akwai wasu turaku suna nan masu kama kariya, 'yan ta'adda wanda ba sa son musulunci ya motsa a jihar Taraba. Ku yi musu addu'a Allah ya taimake su, Alhamdulillah, suna da gwamna musulmi wanda ake tsammanin insha Allah an zaɓe shi, alal aƙalli zai rage yawan kashe-kashe da ake wa musulmi a jihar Taraba da zubar da jini da ake a jihar Taraba. Musulmi ya zama bayi da yanci, yana cikin wulakanci a Najeriya, yana cikin tozartuwa, ba don kuma saboda babu mulki a hannunsa. So idan har za mu yi do or die, ya kamata mu rinka tunanin addininmu, ba muna tunanin me za a ɗauka a bamu ba. Kuma dole ne ku kashe siyasar me aka bani, me na samu in yi wa wane. Ku kashe wannan, ku tsaya ku yi tunanin me za a yi wa al'umma, me za a taimaka mana da shi, halayen da muke ciki, ruɗun da muke ciki, damuwa da muke ciki, menene mutanen nan za su yi mana. Irin wannan siyasar ya kamata ku yi, ba wai irin siyasar da in lallaba in je a turo min a bani kaza, a bani kaza, a bani kaza ba. Zai baka kaza, ya baka kaza, kuma ya zo ya lale ka, ya ci maka mutunci, ya wulakanta ka, ya tozarta ka, kuma ya sace dukiyar ƙasarka, ya je ya ji daɗi da ita, kai kuma kana cikin wahala, alhali ɗan abin da ya baka ka riga ka cinye shi. A yanzu ya kamata musulmi mu gane, wallahi tallahi dole ne mu fito tsumu-tsumu, dumu-dumu, mu fitar da ra'ayinmu, kuma mu nemi mutanen kirki mu sa su a gaba. Idan wanda ba na kirki ba ne zai zo ya fito wasa-wasa yana ya tsallaka ya ci, ya tsallaka ya ci. Mu yanzu duk taron mu muna da sojoji, muna da 'yan sanda, muna da immigration, muna da 'yan kasuwa, muna da matasa, muna da 'yan siyasan nan, muna da kaza. Yanzu mu duk taron mu gaba ɗaya masu kishin addini, yanzu mu yanzu ba mu da 'yancin da za mu samu wani wanda muka yarda da shi mu tura shi mu tallafa masa. Kawai sai dai mu zauna kullum muna kuka a masallaci muna addu'a, Allah ka mana kaza, Allah ka mana kaza. Ba za mu haɗu mu taimaki wani bai shiga jam'iyyar, sai mu zauna mu ja gefe, sai wani wanda bai cancanta ba ya zo mu ta wa'azi, kar a yi kaza, kar a yi kaza. To mu ina muke? So ina so na gaya muku, daga yanzu mun fara shirin siyasar 2023 wallahi, dan mun riga mun gane, yawa mun fahimta. Daga yanzu wallahi tallahi ina gaya muku, daga yanzu dole mu ma za mu san ya kamata mu yi, me ka san mu, me rabon mu a ciki. Ba wai mu zauna mu miƙe kawai, mu miƙe kafa kurin kawai, wanda ya ga dama ya zo fito kawai a jefa mai ƙura a zaɓe su zai ta gana mana azaba yana cin mutuncin mu ba. Wallahi bai zai yiwu ba. Tunda dai ta kowa da kowa ne ko, to za mu yi. Yanzu a majalisa a Najeriya na a 'yan majalisa, a 'yan sanar, akwai fastoci suna nan da yawa. Na faɗa a karatu na maimaita, Osinbajo mataimakin shugaban ƙasa babban fasto ne, malami ne a kiristanci. Coci ta fi 150 a ƙarƙashinsa, shi yake control ɗin ta jiya da yau gaba ɗaya. Amma shi bai laifi ba, ko ya laifi? Ya shiga ya yi, kuma suna taimakon addinin su. Yan majalisu da sanatoci da aka sahale musu daga jihohinsu, daga ɓangarorinsu, suka zo suna wakilta, duk motion da za a tayar a majalisa da ya taɓa addininsu ba za su bari ba. Mu kawai sai dai a bar kowane Dick and Jack ya zo kawai ya hau, shi kenan ya tafi. Dole mu ma za mu tsamo mutanen kirki mu sa su a ciki. Wasu mutane suna faɗa cewa ai wai malami ya fito siyasa ko malami ba malami ba. Malami idan ya bar kujerarsa ta malanta ya fito, wa zai maka wannan aikin? Amma malami ya duba cikin almajirai, cikin mabiya, cikin yan uwa, a tsaya a yi mitin, a fitar da wani wanda kuka aminta da shi, a taimake shi. Shi malami uba ne, uban kowa ne, uban kowace jam'iyya ce, ko ba ka ba ne? Saboda yana da mutane a ko'ina. Amma bai zai hana mu ƙoƙarin mu tayar da mu ma mutanen kirki mu tallafa musu su zo su hau don su taimake mu ba. Allah kalli ko da muna tsammanin za su mana taimako 100, ba su iya mana ba, sai suka mana 20. Eh dai da dai wani wanda ba namu ba gwanda namu, ko ma yaya ne ne. So ya kamata dan Allah samari matasa ku sake tunani. Daga yau na gaya muku zuwa 2023, wallahi ku fara, duk wanda yake da ra'ayi, yake da kyakkyawan manufa, wayayyen mutum, dan boko wanda ya san rayuwa, mara tsoro, gogagge, to ya fito a haɗu a taimaka masa a kowace jam'iyya ne, a tallafe shi, a agaza masa. Yanzu a nan a cikin jihohin nan namu a Najeriya a arewa, akwai jihohi, akwai jihar da mafi rinjayen 'yan majalisunsu da waye waye ɗansu gaba ɗaya ba 'yan jam'iyyar manya-manyan jam'iyyun nan ne guda biyu ba. Wasu suka zaɓa suka sa su a gaba, kuma sun taimake su, kuma sun ci sun kai gaci. Alal aƙalli yanzu ana zama ana mitin da su, to ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Haka ake yi, haka ake siyasar. Idan har wani zai zo ya ɗauki wane da wane da wane ya sa shi ya taimake shi saboda ya biya masa buƙatarsa, ku gaba ɗaya musulmi a tafiyar ku, ku ba za ku yi tunanin da za ku nemi suwa za su taimaka muku ba? Kawai sai dai mu zama ido, mu zama 'yan kallo. Idan an zo zaɓe mu ta huɗu ba mu ce ku je ku bi layi, ku je ku zaɓi kaza, ku je ku zaɓi kaza. Mu me wakilcin mu, ina namu a ciki? To mun daina zama haka in Allah ya sa yarda.
Dole mu fitar da mutanen kirki su shiga a ɓoye da bayyane.